Yawa yana rinjaye akan yaro, amma yana zuwa a wajen mutumin da ya zama yana ji da kansa, kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya fara ranar Nahawand, yace: "Ana al-gulam al-qurashi al-mu'taman Abu Husayn fa'lamanna wal Hasan." Wannan yace ni ne gulam kasaitaccen nan ba Quraishi wanda aka amintu da shi, dan da manzo Allah zai yi ƙaura ma cewa ya kai ka zauna ka biye ka kai wa mutane kayayyakin ajiyar da suka ba, in ba ni ba waye sai wannan? Yace kuma ni ne baban Husaini, dan haka kowa ya ji, da kuma Al-Hasan ba. Kaga al-gulam anan ba yana nufin da yaro gudan a rawan, kaga bayan wani shekaru sun ja ma sosai har kamar yadda ya faɗa, ya ce na fara ɗaukan takobi a wajen yaƙi saboda tafarkin Allah tun ban balaga ba. Ya ce yau ga shi har bayana ya tankwara na tsufa, ban daina ɗaukan takobi ba, ina yaƙi. So wannan kaga sai ce wa kansa gulam. Saboda haka gulam yana zuwa a matsayin yaro, yana zuwa a matsayin kasaitaccen mutum, yana zuwa a matsayin bara, yana zuwa a matsayin khadimi. Duk wannan abubuwan za a iya sakawa a cikin tsarin mutum. Amma dai abin da dai ake nufi, suna ne wanda ga namiji kawai yake zuwa. Saboda haka bisharar da aka zo musu da ita, sai Allah ya ce bi gulamin alim, na zo muku da ɗa gulamin namiji, alimin masani. Qala abashartum.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فلم تبشرون؟
Qala abashartumuni, sai ce yanzu za ku yi min bishara. Qala abashartumuni ala an massani al-kibar fa bima tubashshiruni. Qala, sai ce abashartumuni, yanzu za ku yi min bishara, ala an massani al-kibar, a bisa cewa a wato tsufa ya shafe ni. Malaman tafsir da malaman Iraq irin su Al-Nahhas suka ce wannan an ɗin masdariya ce, wato a bisa cewa a tsufa ya riga ya shafe ni, wato tsufa ya yi tasiri a tare da ni, da an gani tsoho za a gani. Dan haka fa bima tubashshirun. Akwai wata kira'a da aka yi ta su Al-Amash da Yahya bin Wathab, suna ce suka ce alif din. Qala bashartumuni, ba qala abashartumuni ba. Qala bashartumuni ala masani kibar fa bima tubashshirun. Qala abashartumuni, haka aka karanta shi. Abashartumuni ɗin nan, alif din, wasu suka ce istifhami ne na neman ƙarin bayani, yayin da wasu suka ce alif din ta istifhami ne na mamaki. A ya za a yi kamar ni a ce za a yi bishara da samun ɗa? Fa bima tubashshirun, da me za ku mun bishara? Fa bima tubashshiruni, da fa bima tubashshiruna. Fa bima tubashshiruni, haka nan da yake karantawa shine inda shafi yake cewa wasu kila lil makki nun tubashshiruna wa sirhu hirmiyan wa mal hasbu awwala. Abinda yake magana aka yi ce wai wasu kila lil makki, an yi tasqili, an yi shadda lil makki ga Ibn Kathir, nunu tubashshiruna, nunin nan na tubashshiruna. Saboda haka Ibn Kathir abin da yake cewa fa bima tubashshiruni, haka yake cewa. Saboda haka akwai ja, akwai shadda akan nunin din, kuma akwai kasa. Sai ce shine wasu kila lil makki nunu tubashshiruna, sai ce waksirhu, kai masa wannan nunin ne, kai masa kasa, hirmiyan, jinginawa zuwa ga Nafi'u. Shi kuma sai ce fa bima tubashshiruni, tubashshiruni kawai haka yake cewa. Shi kuma ne ce tubashshiruni. Sauran ƙura'u suka ce tubashshiruna. Su tubashshiruna da suka sa nunun na rafa, na nunun rafi kamar yadda yake zuwa ɗin nan a cikin fa'ilai, kafin ne. Saboda haka sai zama tubashshiruna nunu din ta rafa ce. Shi kuma wannan fa bima tubashshiruni, akwai nunun rafi da nunun wiqaya da suka haɗe a waje ɗaya, sai aka yi idgamin ɗayar a cikin ɗayar. Da za a warware su cewa za a yi fa bima tubashshiruna ni, sai ce fa bima tubashshiruni, Ta haɗu da nunun rafi sun cunkushe waje ɗaya, dole a yi idgamin ɗaya a cikin ɗaya, to amma dole sai an yi shadda dan a tabbatar da cewa akwai ta. Shi kuma a wajen Nafi'u nunul wiqaya ce ta kadai, amma sai ya'ul mutakallimi ta shige ta, sai aka yi hazafin ya'ul mutakallimi din saboda kasra din tubashiruni, sai ta wakilci ya'ul mutakallimi. Fa bima tubashiruni, kaga alal asal da sai fa bima tubashiruni. Haka irin wannan suna zuwa kamar qala tuhajjuni billahi wa hajjahu qawmu qala tuhajjuni billahi, da kuma kira da sai qala tuhajjuni billahi wa qad hadan. Kaga akwai wannan qul afa ghayra llahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, akwai qul afa ghayra llahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Haka to ire-iren waɗannan duk ana karanta su a bisa ga haka, duk ma'anar duka guda ɗaya ce. Bi matubashiruna, da me za ku yi bishara? Ala musalli ba ta sami fa bi matubashiruni, da me za ku mun bishara bayan su bayan same ni? Fa bi matubashiruna ni, da me za ku mun bishara ne bayan su bayan same ni? To wannan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa sayyidina Ibrahim ya yi gabakuncin abu. Inna ursilna ila qaumi Lut wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. To ita kanta matar sai da abu ya bata mamaki. Qalat, sai ta ce, ya wailata, kai tona, a alidu, ni ce zan haihu, wa ana ajuzun, ga ni tsohuwa, wa hadha ba'li shaykha, shi ma ga kuma shi ma mijin nawa, shi ma ga shi dattijo. Wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Wannan abu ne mai ban mamaki. Qalu, sai suka ce mata, atajabina min amrillah, kina mamaki ne daga rahmar Allah? Rahmatullah, rahmar Allah ne, wa barakatuhu alaikum ahlul bait, da kuma albarka a gare ku ya iyalin gidan annabta, gidan annabta ta Annabi Ibrahim alaihi salam. A annabawan Allah, kasancewar su ‘yan gata a wajen Allah, Allah ne su za su roki abu, Allah ya ba su, amma suna so su ji tabbas. Wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, nuna mun ya Allah ya kake raya matacce. Qala awalam tu'min, ce a baka imani ba ne? Ce qala bala, ta ani imani walakin liyatma'inna qalbi, ina so in samu tabbaci zuciya ta kara nutsuwa. Sai Allah ya ce masa yi kaza, yi kaza, yi kaza. Khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun Hakim. Sai Allah ya masa wannan. Annabi Zakariya alaihi salam ya je wajen ƴar goyensa Sayyida Maryam bin Imran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba labarin cewa kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki hadha qala min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المهراب أن الله يبشرك بآية مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. سيتي قال وقد بلغ إليه الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Shi da kuma ya ce Allah ka bani ɗa. A can wajen ya ce, ka ha ya ayn sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiyya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliyyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Sai ce qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibari itiya. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiyya. Su suka roƙa a ba su, amma suna so su tabbas shin abun ya zama nasu ko akwai wani labari. To ai kaga da yake ya sun matsa Allah, to ne a to me labarin wannan abun? Sai ce bi gulamin, za mu ba ka ɗa, ismuhu Yahaya, Sunansa ma Yahaya. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba wani takwara da aka taba yi masa kafin shi. Daga kansa ne duk wani shi ne takwaransa, amma shi ba takwaran kowa ba. Saboda haka kirkirarren suna ne yanzu muka baka sabo fil tare da ɗa kuma sabo fil shi ba. Sai aka ba shi wannan. Shi ma Annabi Ibrahim a nan wajen haka ne. Sai ce masa, to Allah yanzu wannan masu ta ce yanzu ana ni zan haka a yau kina mamaki ne daga cikin al'amuran Allah? Suka ce mata rahmar Allah ne da albarkarsa. To Annabi Ibrahim daga nan wajen kuma sai Allah ya ba mu labari, falamma zahaba an Ibrahim ar-rawu wa ja'at bushra, yayin da bishara ta zuwa, wato tsoro da kuma firgici na ya ga baƙi sun zo, da wannan abin ya kau daga gare shi, yanzu ya gane ɗan gari ne. Wa ja'at bushra, bishara ta zo masa, yanzu kuma yujadiluna, sai yana tattaunawa da mu, abin da yake nufi da mutanenmu ko da ƴan aikan mu, fi qaumi Lut, a cikin annabi mutanen Lut. Shine magana da aka fara a can baya. Ce a yo ya za ku halakar da alƙarya bayan akwai musulmai a ciki? Ce a yanzu in akwai mutum 1000 za ku halakar da alƙarya? A ba za mu halakar ba. 100 ba, ba za mu halakar. 50 ba, 70 ba, 10 ba, 7 ba, 3 ba, 1 ba. Ce qala inna fiha luta, akwai Lutu a ciki. Wannan shi ne jahiluna din da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattauna da mu, ba yana jayayya ba ne. Annabi Ibrahim ya za a yi jayayya da Allah wanda tare kuka gansu da Allah? A'a, to ba jayayya irin wannan ta kai ba. A wai sai yana tattaunawa da mu a cikin sha'anin Nuru, saboda akwai ɗan uwansa a wajen. Shi Lutu ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim, wato Annabi Ibrahim baffa ne na Annabi Lutu alaihi salam baki ɗayan su. To shine sai nan wajen yake cewa fa bima tubashshirun, da me za ku bishara? Qalu, sai suka ce basharnaka bil haqqi, mun yi maka bishara da gaskiya, fala takun min al qanitin, kar ka kasance daga cikin mutanen da suke ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce la taqnatu min rahmatillah, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kuma can da aya ba da labarin Yaqub sai ce wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya musu wannan, ya nuna musu cewa babu yadda za a yi wani wanda ba mai imani ya zama ya ɗebe tsammani daga rahama. Kaga ita kanta wannan aya tana komawa ta fasara maka nabbi ibadi anni ana ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Kaga ai mutumin da yake tsammanin samun rahmar Allah ai ba zai yi tsammani. Kuma ga wancan hadisi da na jawo na Muslim da Al-Bukhari wanda suke riwaya da Abu Hurairah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mumini ya san abin da yake wajen Allah na azaba, da babu wani mutum ɗaya da zai je yana kwaɗayin aljanna saboda tsabar firgicin azaba. Haka kuma da kafiri ya san abin da ke wajen Allah na rahama, da ba wanda zai ji ya ɗaya bai tsammani daga cewa shi ma zai tsira. Ashe wannan abin da yake nuna mana, kar ka zamanto mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar kuma tsabar sakankancewar ka da sha'anin Allah ya sa ka riƙa yin abubuwa waɗanda suke na rashin kyautatawa, dan shi kuma wannan abin in ka yi shi ka amintu da makarun lahi. Fala ya'manu makran lahi illa alqawmul khasirun. Amma wannan innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun. Sai kafirai. Ba wanda zai amintu da makircin Allah sai waɗanda suka zama taɓaɓɓu. Ba wanda zai ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai wanda ya zama kafiri. Kafiri me ba taɓaɓɓe ba ne? Taɓaɓɓe me yake kai mutum kafirci? Taɓewa ita ce kafirci. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke akwai, amma saboda Annabi Ibrahim yana so a tabbatar masa, sai ce a to ya za a yi haka? To shine sai sake ce musu ne.
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Qalu, suka ce masa basharnaka bil haqqi, muna maka bishara ko mun ma bishara bil haqqi da gaskiya. Bil haqqi ɗin nan malaman tafsir suka ce bisidqi yake nufi gaskiya, ko an ce bil haqqi ɗin nan gaskiyar zancen cewa lalle wannan nan za a haife shi. Wato dalili da yasa ya haka da ya ce qala bashartu li ala masaniyar kibaru, tsufa ya same ni.
Akwai malaman tafsirin da suka ce lokacin da aka yi wa Annabi Ibrahim wannan bishara yana da shekara 120, ita kuma masu tana da shekara 80. Wasu suka ce a matar ma ta kai shekara 100, shi kuma yana da 20. Ita ce Sara, mahaifiyar Annabi Ishaq, wacce ake cewa Saratu ɗin da yanzu. Ita ce mahaifiyar Sayyidina Ibrahim, a Sayyidina Ishaq alaihi salam, wanda wasu ake cewa mace ce mai wani irin tsabar kyau a zamanin da ba mace da ta kai, wanda ake cewa wannan kyan ne Ishaq ya gada, Yaqubu ya gada, sai da Yusuf alaihi salam ya yi da fashi shi wannan kyan. Duk da isan da ita Sara ɗin ne abin ya tafi a kansu. To wannan kaga ita kanta tsohuwa ce, sai sa ce a ali wa ana ajuzun wa hada ba ali shaykhan, tsohuwa matar tsoho kuma aka ce za a yi. Inda a ce tsoho ne matar tasa ba tsohuwa ba, to abu zai yi making sense. Yauwa, sai a ce eh, haka zai ɗauka shi din tsoho ne amma matar ba tsohuwa ba. A ita din tsohuwa ce amma mijin ba tsoho ba, duk za a iya samun haihuwa. Duk da dai dama shi namiji tsufansa an ce yana daɗewa bai daina haihuwa ba. Ita kuma mace tsufanta yana kawo yana saurin zuwa da wuri, kamar yadda a isar ta take zuwa da wuri. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa suke mamaki. Sai suka ce masa, a'a, bashar ka muna maka bishara ne da haƙi, wannan magana da muka gaya maka tabbas ce ba. Fala takun min alqanitin, kada ka kasance daga cikin waɗanda suke ɗebe tsammani. Alqanitin haka duk ruwa suka karanta, amma ko ta kira'a da ake shafiya da take cewa fala takun min alqanitin, ba ta sa qani sai qanitin, kada zama cikin waɗanda suka ɗebe tsammani. Amma duk ma'anar zama ɗaya ce, qanitu da qanitu duk ma'anansa guda ɗaya ne, wanda ya ɗebe tsammani. Qana'a yaqnutu fa huwa qanitun, ko qana'a yaqnutu wa huwa qanitun, shi ma duk ɗaya ne. Saboda fala takun min al-qanitin da fala takun min al-qanitin duk ma'anarsa kar ka zama masu ɗebe tsammani a cikin haka. Fara sai ya ce
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
قال sai ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Wa man yaqnatu, wane ne wanda zai ɗebe tsammani min rahmati rabbih daga rahmar ubangijinsa, illa dhalluna, in ba battun mutane ba? Wato duk mutumin da kaga ya ɗebe tsammani daga rahmar Allah, to wannan mutumin yana nuna hanyar da ya ba hanya ce mai kyau ba. Saboda haka a nan wajen shi ne aka ce kana cikin wani hali na kunci, na rashi ne ko rashin lafiya, ko wata wahala ta rayuwa, sai ka ce ai shi kenan, ni kan yanzu ma na ma ɗebe tsammani, na ma fidda rai akan za a samu abu kaza. To wannan abu ba hali ba ne na mutanen kirki. Haka Annabi Ibrahim abin da yake gaya musu yake cewa kenan. Qala wa man yaqnatu, haka mafi yawan qur'a'u suka karanta shi, amma a shafi yana cewa wa yaqnatu ma'ahu yaqnatuna wa taqnatu, sai ce wa hunna bi kasrin nuni rafaqna ummila, wa hunna bi kasrin nuni rafaqna ummila, rafaqna ummila. Wannan yana nufin ra al-kisa'i, ummila Abu Amr shine mai ha'u, ra'un na Kisa'i, ha'un din Abu Amr. Abin da yake nufi kenan da al-Kisa'i da Abu Amr cewa suke qala wa man yaqnitu la taqnitu, shi ne inda ke cewa wa yaqnatu a nan ma'ahu yaqnatuna yaqnitu suke faɗa. Cikin suratul Hud akwai wata za mu yaqnatu ɗin nan a wani wannan za su riƙa mai shawo cikin kaje cikin munibina. To a nan wajen za ka same ta yaqnatun, to sai ce yaqnitun, Abu Amr da Al-Kisa'i yaqnitun. Sai nan qala wa man yaqnatu min rahmati rabbihi, sai ce qala wa man yaqnitu min rahmati rabbih. Sai kuma la taqnatu min rahmatillah, shi ma sai ce a taqnatu din sai ce yaqni taqnitu, shi ne yake cewa ya fara nan ne wa yaqnatu ma'ahu yaqnatuna wa taqnatu Wa hunna bi kasrin nuni rafaqna hummila, haka yi magana a kansa shi. To wannan ya ce ba wanda zai ɗebe tsammani da rahamar Ubangijinsa illa dhaluna, sai mutanen da suka zama sun kauce hanya, ba su gane inda abin yake ba. Amma ni na gane abin yadda yake, don haka ba na ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Ba ina yin inkari ba ne na cewa ba zai yi ba, amma dai ina mamaki yiwuwarsa ne saboda yanayin da muke ciki. Na'am.
قال فما خطبكم أيها المرسلون.
قال فما خطبكم أيها المرسلون. قال فما خطبكم, sai ya ce musu to fama khatbukum, me labarin ku? Shi khatbu ba dole sai labari ba. Duk wani al'amari da ake neman ƙarin bayani a kansa za a yi. Ba khatbukunna idza kunna Yusuf wa wajada min duni imra'atayn tazudani qala ma khatbukuma. Sai mutum ya ba da قال فما خطبك يا sai ba أيها المرسلون. Wannan ba أيها المرسلون sai labarin mutum sai labarin cewa za su yi wajen mutanen Lutu kuma za a halaka su. Amma ce ba ya samu sakewa, ya samu kwanciyar hankali nutsuwa, sai su to yanzu tun da na samu sakewa, to me labari? Yau ba yanzu an samu sakewa, sai to me labari? Shi sai ma sabu me labari, me abun da me tafe da ku, me sha'anin ku, menene akwai yanzu, me next tunda kun bishara ko ba ma za mu yi ko mai tsara ina wasu na da kawai mujrimi, za mu je wajen wasu mutane masu laifi, mujrimai, yan tafi, yan ta'adda, su za mu je wajen su, su ne mutanen Lutu alaihi salam. So mu ya za mu tsaya insha Allah ta'ala, saboda sauran abubuwa da ke gaban mu, kuma gobe insha Allah ta'ala za mu shiga da kisa Lutu alaihi salam. اللهم اجعلنا من الذين السبت اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا.
آمين. آمين.
واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مشكلا إلا قضيته، ولا مهما إلا أفرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها الصلاح إلا قضيتها يا رب العالمين.
آمين. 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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Ya Maulana, na ƙara saka da.